Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ku zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen. Kana ku danna mana like. Mun gode. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Nafisat Abdullahi ta cikin shirin Labari Na. Wani faifan hoton ta ya fara yawo a garin sada zumunta, wato Facebook da Instagram da Twitter, inda ake zargin fitacciyar jaruma ce a ƙasar Turai. Amma sai dai fuskanta ta yi dishi-dishi, babu ta yadda za a gane tabbatar cewa wannan jaruman ne. Amma wasu mutane sun yi tsokaci akan cewa komai zai iya faruwa tunda jaruman suna fita ƙasar waje, kuma an ga falon kala na ƙasar waje ne, ba kala na Najeriya ba, kirin hotel ɗin nan ne amma ba na Najeriya ba. Mutane sun tashi tsaye domin tabbatar da gaskiya akan wannan jarumar ce ko ba ita bace ba, so domin kada a yi wa jaruman kazafi. Kowa da kowa ya fito fili domin ya ga wannan abin, amma sai dai kash, hoton da ya yi dishi-dishi an kasa ganewa. Amma mutane sun ce jarumar sun san ba za ta aikata hakan ba, amma kun san kowa da kalan nashi, wani ya ce za ta aikata, wani ya ce ba za ta aikata ba, ya danganta. Amma har yanzu ana nan ana bincike akan nemo gaskiya. Mun gode. Kar ku manta ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Ku danna mana like. Mun gode.